Ko kin kashe 'yan mata gida. Amarya. Amarya. To kuma amarya, ni abin da yake bani mamaki da ke. Tunda dai Allah ya sa sai an riga an yi abun nan. Haba amarya. Ya zama ko kuma kika faɗa.
Kai ni fa ka dame ni ba.
Sai ka ce mai warin gwano. Duk ko warin gwano yake kya matsa ina mijinki.
Wai an gaya maka sanka nake?
Iye?
Kaga, auren so da kifa maka yi da kai, ba fa sanka nake ba. Na gaya maka ko ka manta ne?
Yanzu amarya, saboda Allah ina mijinki haka ake yi? Kuma haba da Allah. Haba amarya, don girman. To shikenan. Yanzu ya kuma abinci na in ci.
To, dama a gidanmu an yi da kai cewa zan zo in rinka girka maka abinci ka ci ne?
A'a.
Ka ɗauko kuku ne? To ko a gidanmu ba na aiki kaga.
Ba sha girki?
Ba na yi.
To nan sai ki zage kin zo, sai kin zo wurin girki.
Sannan billahi lazi la ilaha illa huwa, da kai da farin ciki da jin daɗi cikin gidan nan har sai ranar da na bar gidan nan, saboda dama na gaya maka ba na son ka. Saboda haka yanda ka shigo hakan nan zaka koma can inda ka fito, ka je ka ci abinci ka dawo, ka je ka nemi guri ka kwanta.
A amarya, mutum ya aure ba burinsa dai ya faranta iyalinsa rai ba, shikenan sai in je in ciyo abinci a waje.
Kaga, auren da muka yi tsakanina da kai na so da ki ne fa, ba fa auren soyayya ba ne.
Amarya, in kashe kuɗi na a kanki.
Na sa ka kashe kuɗi.
Oyo Allah ah! Amarya, ashe ba ki mutunci. In ce ki kai min ruwan zafi, ki kai min ruwa tafashashen ruwa. Ye? To abin da ke so da ke shine na sake ki.
Ba wani daɗi?
Saki uku.
Wallahi ka burge. To ina so zan ɗauki kayana a ciki, jakana yana ciki, ina so in ɗauko.
Wallahi ba za ki ba.
Billahi lazi baka isa ba, saboda daga gidanmu na fito da ita, ba taka bace, ba kai ka siya min ba. Dole in shiga in ɗauki jakata a cikin ɗakin nan.
To jaka ko za ki ɗauko?
A dama ita kaɗai zan ɗauka da ita na zo.
In kika ɗauko abin da ya wuce jaka.
To wai gude.
Na.
Kawai ce miki yake taho gida ko kuma ya ce miki?
Haka ya ce in zo gida, Allah ya haɗa kowa da rabonsa.
To ai shikenan.
Wato
Abin da na guda kenan ya faru ya kare, an yi mai dami ɗaya sata. Shikenan, shikenan, tara sai mu zo mu zauna tare.
da Allah kuma wannan ba shine magana ba tukunna. Ko ba haka ba? Ya ce ta taho gida Allah gama kowa da rabon shi, ba haka ya ce ba ne? Ba haka ya ce ba? To shikenan, sai a je a same shi, sai a tambayar a ji tukuna me yake nufi.
To malam ya ce ta zo gida. Allah haɗa kowa da rabansa. Allah ba shi matar da zai aura, ita ma Allah ba ta miji za ta aura, ga magana na a warware.
Da Allah da annabi uwa nake saurara mana.
Ba abin da ya faru fa, ni fa ba abin da na yi masa fa, haka kawai ya ce in je gida.
Ai da ba ta aka kin yi laifi ba. Amma da ce ki taho gida Allah gama kowa da rabansa, ba sai kuma a tambaye shi ba a ji me yake nufi.
To wani bin ba'asi za a yi bayan ga magana na a bayyane? Ai ba wani zancen wani bin ba'asi.
Zuwa zan yi in je in same shi yanzu tukuna, sai in ji menene meye manufarsa tukuna, ai zai mun bayani. Da Allah ki bar wannan magana da Allah. Zuwa zan yi in same shi tukuna in ji. Ai ba wani menene wani kayan gabas a ciki. Mutum da ya ce matar shi tafi gida ko ana gama kowa da rabansa. To ai sai a tambaye shi tukuna me kake nufi. Ba zai bayani ai.
Ba riƙe ka za a yi. Da lafiya.
Bari in ji. Allah ya fasa. Babu bari in ji. Sa ta kan cikin daki. Ku sa ta kan a ciki, bari in ji.
Ni mutunci ne kai da gurinka na je don mu haɗa zuri'a ta kirki, ashe yarinya kwata-kwata ba ta yi tarbiyya.
Ai wato Alhaji, mu abin da ya ba mu mamaki, auren nan kwana nawa da yinsa.
Kawai.
Sai muka ga cewa to yarinya ta same mu a gida take cewa wai ka ce ta tafi gida Allah ya gama kowa da rabansa.
Ƙwarai kuwa.
Na ce to shikenan, ai dama a ka'ida ko a addinance ba ai ya kamata ne a zo a tambaye ka tukunna ina me ake nufi. Shi ne dama abin da ya kada na ce to bari in zo in ji.
To, in kuma ku gane mata tarbiyya, mun na gane mata tarbiyya. Yarinyar da na sa ta samu ruwan zafi in yi wanka, ta ashe bata sirka ba, ta kawo min shi tsau ina zuba a jikina, ishe iya kwarin yawa, to bata isa ba. To ko da kira ma Bahaushe yana cewa kamar kumba kamar katatta.
Yarinta ce.
In ka ga yaro yana rashin mutunci, to can baya ma akwai rashin mutuncin.
A to ai kuma ban gane manufarka ba a nan. A'a to ai
Ba ta da tarbiyya, to haka ma bayan.
Haba na malle.
Me ne ba ka ba?
Wallahi na malle abin naka akwai mutunci a ciki.
A haka kuma haka ma gatsal kadar.
Ba za ga maka ba. Waye na mallan ba kai ba, duk garin nan waye na mallan ba kai ba na malle ba za ga maka ba. A yarinya ce karama wannan yarinya.
To shikenan.
Kuma wannan abu da ya faru matar ka ce. Kai za ka sata a hanya.
Bari ga maka gaskiya. Ba na ɗaukar rashin mutunci.
Yarinya yadda na ce na sallame ta, na sallame ta je can.
To.
Kuma dai A to kuma dai.
Ko me kake nufi da wannan? Ai rashin mutunci ne. Saboda kai wato baka da ya, baka taba haihuwa, baka san ciwon yaya ba. Ko shi zaka zo daga auren yarinya kurin kamar ta bazawara, kwana nawa yanzu yin
Ni bata mun, ita bata yi mun ba. Ɗaya bayan ɗaya za mu dinga minka gida gida, za mu dinga tsamo ku muna kura ku.
To mu kuma gida gida za mu dinga gaya mutane cewa ga masifar ka, ga halinka, tunda abin da ka kai rashin mutuncin banza.
Ba sai canza gari ba. Can wani Sai canza gari.
Da ma haka muke so. Wallahi wallahi haka muke so.
To shikenan.
Haka muke so. Ka canza gari kuma mu bi can garin ma mu gaya musu mu ce matsiyaci ne kuka.
Da kuna sa an kama mutum.
Sai me?
Wallahi.
Me za a yi?
An kama mutum.
Mu kuma mu sa a tashi mutum.
To shikenan.
Wallahi tallahi me na ku?
To shikenan.
Zancen banza da can waje kawai.
To shikenan.
Za magana ka ce wani wai na balla na balla wane ne?
To shikenan. Ka sa in je zan nemi yarinya kuma sai ka sa baki. Sa in mugun duka a garin.
Tsohon banza yake kuma ba shi da adalci, shi ya aura ya saki, wannan ɗabi'a tasa. Komai da kuɗinsa zai yi, baya duba na Allah.
Ni ba wasa ne yasa na tsaye da ke.
Alhaji, baka wasa.
Madalla.
Ba a wasa.
Madalla, madalla. Auren ki nake so. In har kin yadda zaki aure ni, to duk bukatun ki na duniya zan iya biya miki ko menene ne.
Duk abin da kike so kake nauyin baki.
Madalla.
Ki same shi ko ki same ni, ni kuma zan isar masa da sako.
Madalla.
Mutumin da maraba ka fa da kyauta, Alhaji bacci.
Shi ya yanzu abin da nake so da ke, na san ku mata da san yan wasan kwaikwayo. Na san dai duk abin da yana ke dai kallon wasan kwaikwayo ne abin naki dai ko. To in kika yadda kika aure ni, kin ga Alalihu, Adam A Zango, Jamila na Gudu, Gabon, Hadiza Gabon, duk ba kina kallon sa a talabijin ba? To har ɗakin ki zan dinga kawo miki su, sai ne miki rawa.
Ba zai kawo Kaɗan daga cikin aikinsa kenan.
Allah, wayo Allah.
Babawa.
Tab.
Amma ba irin nan kike kallo ba, ba ka ɗauko masa na America ga su Sharu Khan a India.
Allah.
Kaɗan daga cikin aikinsa ne lokacin da ka kai Malam Ali Nuhu India akai da ya zo fashe ma da
Ka san fashe min kuka. Wasu yake in kashi India, nace ya haƙuri. Aliyu. Zan kai India.
Ai a falon ka aka yi wannan magana.
Shi ku Adam A Zango, in baka manta ba, ba zuwa yi falo na ba.
Ya dingirawa.
Idan ga rawa
Dingirawa.
To shi kenan, Allah ya tabbatar mu da alkhairi. Na ji daɗi.
Madalla.
Tsohon kwano yake, lamuransa ko ba adalci. In ya hango mace sai ka ga har wani ɗan tsima yake. Wannan hali ne shi kaɗai ne mai halin nan.
Malam Ado.
A Malam Gambo, ina jinka.
Kaga bai dace ba a ce ni in ga abu zai faru a cikin gidan nan naka. Kuma abin nan da zai faru zai zama cutuwa a gare ka kuma zo na gaya maka ba.
Gaskiya ne.
Malam Ado.
Malam Gambo.
Wannan mutumin da kake so ka bawa ƴarka ya aura na Malle.
Eh.
Wallahi wallahi na ja ma kunne, kar ka bashi. Wallahi kar ka bashi. Ba wani abu bai dalili kuma. Mutumin nan aure sake ne da shi. Aure sake ne da shi, sai ka je ka haɗa shi da yan nan ije ya aure ta kuma zuwa samu matsala. To ka ji abin sake nake ganin kai ni ya same ni. To kai kuma bai kamata ni kuma tana son ya same ni in bari kai ma ya same ka ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Malam Gambo.
Na'am.
Allah saka da alkhairi. Na ji wannan shawarar da ka bayar.
Yawwa.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba.
To.
Baka tunanin wannan aure sake da yake kai da ya faru a kanka kuruciya ne, sharin shaidan ne, nan kuma maganar aure yake ƙoƙarin za a hada ya zama silar ƙarshen aure sakensa ya zo.
Kuma a yi ta bashi, ya yi ta bashi yana saki, Malam Ado.
Daga A to saki Ba a so da ake sakin nan ba.
Abin da za a yi kenan?
Ba fa na ƙi ba ne.
To.
Lamarin aure ba a yi masa katsalandan. Lamarin aure idan ba za a iya faɗan alkhairi ba, to bai kamata a faɗi shar ba. Ba a danganta shi da komai.
Malam Ado, me ka magana shari'a ciki? Hausa fa suka yi da muguwar rawa gwamnatin tashi.
To. Idan mutum iya ba daidai ba akan harkar aure, addu'a ake mar.
To.
Allah ya shirye shi, Allah ya da shi hanya madaidaiciya. Kada a ce a faɗi wani abu na ɓatanci a lamarin aure.
Ni fa ya same ni ne, ba fa wai labari nake aka ban ba ko nake.
Ya faru akan ka, ni dai bai faru a kaina ba.
Allahu akbar.
Sai dai Allah ka yi haƙuri.
Eh.
Idan ranar ɗaurin aure zan sanar da kai da wuri da sassafe saboda baƙi da za su zo.
Wannan Wannan din mai sauƙi.
Yawwa, duk za a zo a yi hidiman nan, kar wannan abin kuma ya ce Eh.
Ni dai ba na zo na faɗa ba kuma na fita. To shikenan.
Komai da kuɗinsa zai yi, baya duba na Allah. Wayo, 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 gashi nan ya saka ya yi aura, wannan hali nasa shine.
Wato inda kike burge ni. Wato sai yanzu ne sa'a na san Na sai yanzu ne aure. Haba! Idan Allah ya kai mu an jima da dare, kin san shi yawo da mai ɗaki ina da kawo soyayya. Kin gane ai? To za mu tafi Green Place, Green, akwai wani can da ake sai da kayan daɗi, Green Place. Yaron nan direba na suna zuwa laku laku ya ce gurin yawo ne Green Place. Can za mu je yawo. Ba ma kewa kwana can. Amarya, amarya, amarya. Kai, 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 kai.
Ya saki ba komai.
Wato, bana manta wata
sam baya yi.
Zuwa na Maka.
Wayo na malle.
Arfa a dutsen Arfa.
Ya auri wancan ya saki, kuma ya auri wannan ya saki.
Laraba sai kewaye.
'Ya'yan garin duka zai aure. Wayo na malle. Na malle, na malle. Ba shi da kyawun hali. Ya aura ya saki. Ko 'yar wace ce. Tsoho, tsoho.
Menene wannan ɗin kuma haka?
Yanzu na tsako a cikin rubus kamar abin nan, haba, me haka?
A ina?
Kar ki gaya magana.
Ya magana mai gida, ita ce dai da ka kawo.
In kawo shinkafar mai lafiya, mai tsafta, ke ba ke da tsinta ba ne?
To ai na zaci 'yar gwamnatin da ka kawo ce, shi yasa na dafa ta ba tsincewa.
Ko ne a idanki, ko ne a idanki, na kawo miki shinkafa lalle a gidanku ba iya tsinta ba. Kin gane?
Tsohon kwano yake, lamuransa ko ba adalci. In ya hango mace.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.